لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: قال الله تعالى: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين، وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون، حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين، ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. فأخبر سبحانه أن من أشاء عن ذكره وهو كتابه الذي أنزل على رسوله فأعرض عنه وعمي عنه وعشت بصيرته عن فهمه وتدبره ومعرفة مراد الله منه، قيض الله له شيطانا عقوبة له بإعراضه عن كتابه، فهو قرينه الذي لا يفارقه في الإقامة ولا في المسير، ومولاه وأشيره الذي هو بئس المولى وبئس العشير. رضيع لبان ثدي أم تكاسما بأسهم داج أوضى لا نتفرق. ثم أخبر سبحانه أن الشيطان يسد قرينه ووليه عن سبيله الموصل إليه وإلى جنته، ويحسب هذا الضال المسدود أنه على طريق هدى، حتى إذا جاء القرينان يوم القيامة يقول أحدهما للآخر: يا ليت بيني وبينك بعد المشركين فبئس القرين، كنت لي في الدنيا أضللتني عن الهدى بعد إذ جاءني، وصددتني عن الحق وأغويتني حتى هلكت، وبئس القرين أنت لي اليوم. ولما كان المصاب إذا شاركه غيره في مصيبة حصل له بالتأسي نوع تخفيف وتسلية، أخبر الله سبحانه أن هذا غير موجود وغير حاصل في حق المشركين في العذاب، وأن القرين لا يجد راحة ولا أدنى فرح بعذاب قرينه معه، وإن كانت المصائب في الدنيا إذا أمت صارت مسلات، كما قالت الخنساء في أخيها صخر: فلولا كثرة الباكين حولي على إكوانهم لقتلت نفسي، وما يبكون مثل أخي ولكن أؤزي النفس عنه بالتأسي. فمنع الله سبحانه هذا القدر من الراحة على أهل النار، فقال: ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, yau 30 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 2 miladiya ta 2016, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa'u, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, na al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 77 a wannan littafi. A jerin gwanan darasinmu kuma wannan shine na 253, wanda malam bai gushe ba cikin yi mana bayani game da abubuwan da suke lizimtar ɗan adam ko al'umma a dalilin yawan saɓan Allah, ba a komawa zuwa ga Allah da tuba. Malam yana ambata mana uqubobi daban-daban, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kowace uquba da zai ambata, Za ka ga cewa ko ita kaɗai ta isa ta sa mutane su ji tsoron Allah, su guje wa yawan saɓon Allah, su koma ga Allah da tuba da neman gafararsa. Mala yana cikin yi mana bayani ne akan uquba ta 45, ta 46, na'am, ta 45, wacce ita ce yadda yayin da bawa ko wata al'umma suka cika saɓan Allah ba tare da komawa zuwa ga Allah ba, wannan yawan zunubai yana sa wato su samu makantar zuciya, zuciya ta makance, basira ta yi rauni. A lokacin da kuma abokin gabansa shine Iblis da ‘yan uwansa shaidanu na mutane da aljanu za su samu ƙarfi a kansa kuma su samu galaba a kansa. Malam ya kawo mana faɗar Allah da yake cewa wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin wa lan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil 'adhabi mushtarikun. Allah ya ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani, wanda duk zai ainihin nisanci ƙaurace wa ambatan Allah ta'ala, wanda zai rufe idansa ya manta da ambatan Allah ta'ala, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, za mu haɗa shi da shaiɗan ya zama shine abokin tafiyarsa, su zama shi da shaiɗan ‘yan tagwaye. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma lalle su shaidanu suna katange, suna hana abokansu, abokan tafiyarsu bin tafarki madaidaici, suna kare su daga tafarki madaidaici. Wa yahsabuna annahum muhtadun, su kuma su riƙa tsammanin cewa akan shiriya suke. Hatta idza ja'ana, har sai wanda yake abokin shaidan ya zo mana ranar gobe kiyama, ya ga abin da ya iske na tilin alhaki da kuma uquba da take gabansa, qala sai ya ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma ya kai cuna, ina ma tsakanina da kai akwai tazarar gabas da yamma. Fa bi'sal qarin, tir da wannan aboki. Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum, Allah ya ce tunda har kuka zalunci kanku, to fa ba zai amfane ku ba, annakum fil azabi mushtarikun, cewa ku masu tarayya ne a cikin azaba, tarayyar ku a cikin azaba wannan ba za ta amfane ku ba. Malai ya ce fa akhbara subhanahu anna man asha an dhikrihi wa huwa kitabuhu alladhi anzalahu ala rasulihi fa a'rada anhu wa amiya anhu wa ashat بصيرته عن فهمه وتدبره ومعرفة مراد الله منه، قيض الله له شيطانا عقوبة له بإعراضه عن كتابه. Malam ya ce Allah ta'ala yana ba da labari ko ya ba da labarin cewa wanda duk ya makance ya rufe idansa ga barin ganin littafi ambatan Allah, ambatan Allah ya ce shine littafin Allah. Ce zikirin Rahman ana nufin littafin Allah, wanda duk ya makantar da ganinsa da gangan, ya rufe idansa, ya toshe kunnensa, ya ƙi sauraron ambatan Allah, ya ƙi dubawa ya ga abin da Allah ta'ala ya yi umarni da shi a littafinsa wanda ya saukar da shi ga manzansa, fa'arada anhu, ya bijire masa, wa amiya anhu, ya makance, wato ya rufe idansa ya makance gabarinsa, wa ashat basiratuhu an fahmihi, basirarsa ta makance gabarin fahimtar littafin Allah, wa tadabburihi, da tintintini a cikin abin da ya kunsa, wa ma'rifati muradillahi minhu, da sanin mai Allah ta'ala yake nufi da shi wannan littafi, qayyada Allahu lahu shaytanan, sai Allah ya hada shi da shaydan, uqubatan lahu bi i'radi an kitabihi, ya zan uquba gare shi da nisantarsa daga littafin Allah. Babu abin da yake magani Wanda zai magance ɗan adam daga samun nasarar shaidanu a kansa irin kusantarsa zuwa ga littafin Allah. Kusantar littafin Allah ta hanyar karanta shi, ta hanyar fahimtar ma'anoninsa da tintintini a cikinsu da aiki da abin da ya ƙunsa. Gwargwadon yadda bawa ya zan alaƙarsa da Alƙur'ani tana da ƙarfi, gwargwadon yadda shi kuma shaiɗan zai riƙa samun matsala dangane da shi. Gwargwadon yadda alaƙarsa za ta riƙa rauni da littafin Allah, da fahimtar maganar Allah, da bibiyar maganar Allah, gwargwadon yadda shaiɗan zai riƙa samun nasara a kansa. Saboda haka yayin da za ka kusanci littafin Allah ta hanyar karanta shi da fahimtarsa da aiki da muradinsa, to a wannan lokacin ne kake ƙara samar da tazara mai nisa tsakaninka da shaiɗan. Kowane irin shaiɗan, sawa'un shayatinul insi ne ko shayatinul jinni, dukkan wanda zai ganka cewa kana riƙe littafin Allah, kana aiki da shi bakin gwargwado, to duk shaiɗanarsa zai ɗaga maka ƙafa, duk shaiɗanarsa sai ya ga kwarjininka, duk shaiɗanarsa sai ya ji tsoronka. Saɓanin lokacin da zai hango ka cewa kana daga cikin masu bijirewa maganar Allah, kana daga cikin masu nisantar fahimtar muradin Ubangiji da littafinsa, to shi kuma lokacin zai fi ganin cewa ai tabbas matsowa kusa da kai akwai nasara, saboda ka raba kanka daga katangar da za ta baka kariya, ka raba kanka daga makamin da zai baka kariya daga abokin gabanka. Saboda haka shi kuma a lokacin zai yi sa tsammani, fatansa zai ƙara ƙarfafa akan nasara da yake ganin zai samu. Kuma tabbas matuƙar mutum ba ya waiwayo littafin Allah ba, to abokin gabansa zai ci nasara a kansa. Wannan shi ne ita ce kariyar da Ubangiji ta'ala ya yi mana, ya yi wa kowace al'umma ta hanyar saukar mata da littafi wanda zai mata sharhin menene shaiɗan, menene suwaye shaiɗanu, menene ayyukansu, ta wasu hanyoyi suke bullo wa ɗan adam, ta ya suke halakar da shi, domin ya yi ƙoƙarin kauce ma waɗannan hanyoyi domin ya kuɓuta daga wannan halaka. To idan ya watsi da wanda zai masa wannan bayani, to su kuma suna ɗana masa tarkonsu a tafiyarsa. Don haka ba da nisa ba zai faɗa cikin tarkonsu. Shi ne Malam ya ce yana daga cikin uquba da Ubangiji ta'ala wato za yi wa bawa yayin da ya watsar da littafin Allah, shi ne ya samar masa, wato ya haɗa shi da shaiɗanu kuma. Tunda ba za ka yi tafiya da Allah ba, to sai ka yi tafiya da shaiɗanu, domin haka ma'arakar take, haka gwagwarmayar take tsakanin rundunar Allah ta'ala da waliyansa da kuma rundunar shaiɗan shi ma da waliyansa. To in ka tsaya tare da rundunar Allah ta'ala, ka tsaya cikin waliyan Allah ta'ala, to kana cikin masu cin nasara. Wa qatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Saboda kana tare da waɗanda suke yaƙi dan Allah. Don haka shaiɗan babu abin da zai iya da kai, sai ka zama cikin masu nasara. Amma da zarar ka fita daga cikinsu, to ka zaɓa wa kanka ka zama ainihin nama, ka zama ganima a hannun abokan gaba. Malam ya ce, fa huwa qarinuhu alladhi la yufariquhu. Shaiɗan ɗin nan zai zama qarinuhu, abokin tafiyarsa, wanda ba zai taɓa rabuwa da shi ba. La yufariquhu, ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Fil iqamati wala fil masiri, fil iqamati wala fil masiri, a halin zaman gida ko a halin tafiya, zai zama yana tare da shi duk inda yake. In yana gari suna tare, in yayi tafiya shi ma sun yi tafiya tare. Wa maulahu wa ashiruhu, zai zama masa majibincinsa kuma zai zama abokin mu'amalarsa, maulansa kuma abokin mu'amalarsa. Allazi huwa bi'sal maula wa bi'sal ashir, wanda shine yake tir da abin da mai jibinta kuma tir da abokin tafiya, tir da abokin mu'amala. Saboda haka wanda duk zai zama tare da shaidan, to ya zaɓi tarayya mafi muni, Tarayya ta Allah wadai, wanda duk zai zaɓi mu'amala tare da shaiɗan ya zaɓi mu'amala mafi muni, mu'amala wato mafi Allah wadai. Yace radi'ai libanin thadiya ummin taqasama bi ashama dajin audu la natafarraqu. Raji ka ce auda, audu mabniyun ne da'iman ala dham, yulazimu dham kamar qattu, audu ay abadan. Radi'ai libanin thadiya ummin taqasama. Waɗannan baitoci na ji naka ka ce radi'a libanin, mai abin ɗin ne ya canza ko? Asalin baitocin radi'ai ne saboda hal ne wanda ya karanta baitocin al'asha ne. Kun san yadda waƙe yake a wajen Larabawa, ba su kaɗai ba da sauran al'ummomi. To Larabawa suna daga cikin waɗanda waƙe yake da muhimmanci ƙwarai da gaske a lokacin a gurinsu a da da yanzu. Lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, kafin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ta'ala ya aiko shi a cikinsu ya cire su daga ummiya su zama al'umma mai ilimi, ba su da inda suke taskake tarihinsu da matsayinsu da abubuwan alfaharinsu sai a cikin waƙe-waƙensu. Shi da ake cewa a shi'iru diwanul arab, a nan suke aje komai nasu. Haka kowace ƙabila tana da mawaƙi wanda shi ne yake kwarzanta ta, yana ziga ta, yana faɗar abubuwan alfaharinta da ayyukanta na bajinta da yaƙe-yaƙenta da ta shiga ta yi nasara. Kowace ƙabila takan samu ɗaukakar ta ne saboda ƙwarewar mawaƙinta da mai mata huɗu ba. Kusan a duk shekara in aka zo cin kasuwa irin suƙu Ukaz, suƙu Majinna a Makka, to kowace ƙabila za ta zo da mawaƙinta da take alfahari da shi da kuma mai tsayawa gaban jama'a ya rangada huɗu ba da take alfahari da shi. Zai faɗi, zai tsaya ya yi waƙe, ya waƙe wannan ƙabila, ya yi alfahari da ita, ya nuna ɗaukakarta da darajarta da matsayinta da jarintarta. To sauran ƙabilu kowa zai riƙe abubuwan da suka gudana a wannan gurin. To shikenan sai wannan labarin ya yaɗu ko ina da ina. To shi yasa mawaƙi da baiti ɗaya na waƙa ko baitittuka na waƙa sai ya ɗaga mutumin da ba kowan kowa ba ya zama kuma kowa. Da waƙa ɗaya ko baiti ɗaya na waƙa sai ya karya mutum duk darajarsa, ya zama ba kowa ba a wancan lokaci, saboda irin matsayi da waƙa take da shi. Wannan baitin da Ibn al-Qayyim ya kawo mana wanda muka ce na al'asha ne, sababinsa wani cikin wata waƙarsa ne, ariqtu wa ma hadha as-su'ad wa ma hadha as-suhad al-mu'arriq wa ma biya min ishqun wa ma biya min suqmin wa ma biya ma'shaqu. A dalilin wannan waƙa shine akwai wanda ake kira al-muhallaq. Al-muhallaq ɗin nan a cikin Larabawa, a cikin kabilarsa ba shi da wani matsayi, ba shi da wani daraja, ba a damu da shi ba, ba a ɗauke shi komai ba saboda talaucinsa, kuma ba wani jarumi ba ne fitacce da za a ji tsoronsa saboda jarantarsa. Kuma gashi Allah ya bashi ‘ya'ya mata. To kusa a jahiliya aka ce mutum yana da ‘ya'ya mata, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Karewar tashin hankali da bakin ciki a ce matarsa mace ta haifa. To shi wannan shi ya zama na fakiri kuma zubanat, kuma a cikin larabawan jahiliya. Kaga ai ya haɗa abubuwa kuma ba jarumi ba, saboda haka a wulaƙance ke rayuwa. To akwai al'asha, mawaƙi ne fitacce. To sai ya kawo ziyara Makka.
To shi wannan muhallaq, al-muhallaq, wannan talaka fitik kuma mai 'ya'ya mata, yana da matarsa ce mai hankali ce, wata ruwaya ta ce mahaifiyarsa ce mai hankali. Suka ji labarin al'asha ya kawo ziyara Makka, sai aka ce to, sai ta kira shi ta bashi shawara, ce to mawaƙin nan da ya zo Makka, al'asha, mutum ne wanda yake rajulun ne mufawwa majdudun fi shi'r, ma madaha ahadan illa rafa'ahu wala haja ahadan illa wada'ahu. Duk mutumin da ya yaba to wanda ya gama samun ɗaukaka, duk kuma wanda ya yi wa zambo to wanda ya gama lalacewa. Ce to haka yake, saboda haka yanzu ka riga kowa zuwa ka jawo shi domin mu masa masauki. Suna da akuyar su guda ɗaya da ta suke tatsan nonanta suna sha. Ce kaga akuyar nan tamu, ita za mu yanka masa. Eh, saboda ana harin gaba ne. Ce za mu yanka masa akuyar nan mu soye masa ita. Nan da nan ya ruga ya sauri ya je ya riga kowa, ya ce a gidana za ka sauka, ni ne mai masaukinka, cinka da shanka da giyarka duk tana hannuna. Saboda haka ya kawo shi. A'asha yana tare da matasansa, ɗan rakiyarsa. Suka zo aka yanka masa wannan akuya, aka soye masa ita, ko aka gashe masa ita za a ce, aka gasa masa ita. Sannan ta je ta yi, ita matar ta yi 'yan dabaru, aka samo masa nono, aka samo masa abin nan kaɓakin giya, gorar giya, aka aje masa, ya ci, ya ci, ya ci, aka soya masa hantar abin nan, hantar taguwa aka samo masa ma, suka samo hanta aka soya masa ya ci. To bayan ya ci ya sha ya sha, sai ya kirawo mai gida, ce kai ko me labarinka, me tarihinka? Muhallak bai ɓoye masa komai ba, ba fafa ba ce yayi, ka ɗauka ya masa fafa, a'a, ce shi talaka ne, ce ka gani nan talaka ne fitik, ya ce kuma gashi Allah ya bani ‘ya'ya kuma mata. Sai ya ce to duk na ɗauki, duk ka bar ni da wannan matsalar taka. Kashe gari ya je kasuwa Suqu Ukaz, ya tsaya, mutane an kewaye shi don aje waƙen da ya zo da shi a shekarar, wani abu zai yi na yabo. Sai ya fara waƙarsa: ariktu wa ma hadha suhadul mu'arriqu wa ma biya min suqmin wa ma biya ma'shaqu. Shi ma yana tsaye bai san da ina Aisha ya dosa ba, sai kawai ya fara ji, ya fara cikin waƙensa, sai ya ɗauko nafaz zamma an alil muhallaqi jafnatun kajabiyati shaykh al-iraqi tafhaqu tara al-qawma fiha shari'ina wa bainahum ma al-qawmi wildanun min an-nasl dardaqu la'amri laqad lahat uyunun kathiratun ila daw'i narin bil yafa'i tuharriqu تشب لمقرورين يصطليانها وبات على النار الندى والمحلق رضيعي لبان وبات على النار الندى والمحلق رضيعي لبان ثدي أم تقاسم بأسحم داج عوض لا نتفرق ترى الجود يجري ظاهرا فوق وجهه كما زان متن الهندواني رونق. To haka yana gama wannan waƙen, wanda suke jin larabci sun ji me ya ce, ba sai na fasara ba. Kai dai kaji sunan muhallaku ya fito ciki. Wa bata ala nari nada wal muhallaqu radi'ai libani. Yana gama wannan waƙoƙin kawai sai ku aka riƙa tururuwa ana masa murna, ana taya shi murna, ana ta masa murna, ana ta taya shi murna, ana ta masa san barka, san barka. Ce kafin ka ce me, sai gashi ashraful arab, manyan mutane cikin Laraba, kowa ya taho neman yarsa da aure.
Kowa ya zo neman 'yarsa da aure. Aka ya ce babu wata ya daga cikinsa face ta auri mijin da ya ninninka mahaifinta komai. To kaga wannan shikenan bai tabuwa kuma ba wanda zai ƙara masa kallon ƙasƙanci. To haka za ka samu baiti ɗaya biyu, waƙa ɗaya biyu ta ɗaga wani. Akwai wasu wata ƙabila da ake kira Banu Anfin Naka. Banu Anfin Naka, Ja'far Anfun Naka. To Banu Anfin Naka suna daga cikin ƙabilar da har ma ba sa son su faɗi sunansu daga wace ƙabila suke, ba sa so danganta kansu da gidansu. Saboda haka suke tsallake babansu shine Ja'far Anfun Naqa su faɗi kakansu Qurai ibn Amir. Da an ce mimmanin rajul sai ce min Qurai, sai ya tsallake babansa Ja'far Anfun Naqa. Anfun Naqa shine hancin taguwa, hancin taguwa. Su ‘'ya'yan hancin taguwa ne. Shi ubansu shi ake wa laƙabi da hancin taguwa. Dalilin yi masa laƙabi, su 10 ne a wajen mahaifinsu. Sai wata rana yanka raƙumi ya rarraba wa ‘'ya'yan shi. Ja'far baya kusa, sai mahaifiyarsa ce maza ka je ka karɓo naka. Yana zuwa an gama rabo sai kan. Sai uba ya ce to sai ka ɗau kan. Sai ya sa hannunsa a cikin hancin taguwar yana ja. Ana ganin shi sai aka ce ga anfun naƙa, ga anfun naƙa. Shi kenan sunan ya bi shi kuma sai ya zama ƙasƙanci. An ce daga ina? Ce Banu Anfin Naƙa ne. Ai duk 'ya'yan anfin naƙa ne, hancin taguwa. To wannan ƙabilar lokacin da Hutai'a, shi ma wani mawaƙi ne cikin mawaƙan jahiliya ɗaya da kamar ya musulunci bai musulunta ba. Hutai'a sai ya kawo ziyara, ya zo ziyara abin nan. Sai suka ga cewa bare su je su kawo shi su yi masa karamci. Karamci a gurin Balarabe ba wato shine komai. A hirɗinka ka yi baƙo Balarabe ya tashi baka ba shi ko ruwa ba, ka gama lalacewa a idansa, ka gama lalacewa a idansa. Ta yi kai ya zama al'adar ka ce, baka ɗauki wannan wani abu ba, amma a gurin Balarabe nan ne kake zama mutum ko ka zama ba mutum ba. Ya sauka a gurin wani da ake kira Zabarkan. Sai suka yi maza, sai maza suka ce, sai ce maza a je a taho da shi ya kawo shi gidansu, cikin ‘'ya'yan wannan mutum, jikokin wannan mutum. Sai ya kawo shi gidansa, ya masa goma ta arziki. Ya masa goma ta arziki, kuma ya san su wane ne, ya san irin yadda ake musu kallon wulakanci a gari. Ce Banu Anfin Naƙa ne, Banu Anfin Naƙa. To shine da bayan ya gama sha, ya yi tatil, ya ci nama, ya ƙoshi, sai wani waƙi. A cikin waƙen yake cewa qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawi bi anfin naqati zanaba. Ce siri umamu fa innal akramina fa innal siri umamu fa innal aktharina hasan wal akramina idha ma yunsabuna aban qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawi bi anfin naqati dhanaba. Ce siri umamu, umamu abin nan ne, tarhim ne na umama, ki gaba ya ke umamatu, fa innal aktharina hasan, Da yawa daga cikin mutane da kake gani kamar tsakuwa ne kawai, ba su da wani rairayi ne. Wal akramina idza ma yunsabuna aban, amma masu karamci yayin da za a faɗe su a jingina su ga ubansu, qaumun humul anfu, shi mutane ne wanda su ne hancin. Wal aznabu ghayruhum, duk wanda ba su ba jela ne. Kaga hanci ne a gaba, jela a baya. Qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawi bi anfi naqati zanaba. Wane ne zai daidaita hancin taguwa da jelarta? Tun daga lokacin da an tambaye ɗaya daga cikinsu, kai daga ina kake, sai ya ɗaga muryarsa ya ja numfashinsa, banu anfin naqa. Ya gama cinyewa, ya gama cinyewa, da ɓoyewa ake. Wasu kuma sai kaga samu baiti ɗaya ya karya su. Akwai Banu Numair. Banu Numair kabila ce wanda suke jiji da kai. Kanu jamratan min jamaratil arab. Mutane ne masu jiji da kai. Ɗayansu ba zai faɗi kabilarsa ba ma sai ya wani cika baki, shi daga Banu Numair ne. Haka suna yi wa kowa kallon kaskanci. Sai Jarir, mawaki ne daga cikin mawaka, ta rana ya zauna yana zambo ga wani ɗaya daga cikin ɗan ƙabilar, sunan shi Ubaid ibn Husayn. Cikin dare yana rubuta waƙarsa. Yana zuwa sai ya rubuta wani baiti, ce ghudda tarfa innaka min numairin fala ka'ban balagta wala kilaba. Yana faɗar wannan baitin sai ya aje alƙalamin sai je kwanta, ya ce na gama da su. Ya ce wallahi qad wallahi khayyabtuhum abada dahri, na gama da su har abada. Duk sanda ɗayansu ya ɗago kansa, kusira wa nukkisa bi hadha albayt, da ya ɗago kai za a dan kufar da kansa da wannan bait, shikenan. Sai ya zamana ba sa son amma gane su daga kabila suke. Ba sa son su jingina kansu. Waɗanda suke wani garin ma da suka ji labarin abin da ya faru, maimakon su jingina su kira kansu Banu Numair, sai suka kuma Banu Sa'sa'a ibn Amir. Sa'sa'a ɗin kakansu ne can, sai suka ƙara gaba, suka daina faɗan Numair ɗin, sai Banu Sa'sa'a ibn Amir maimakon Banu Numair. Saboda wannan baitin guda ɗaya, fa ghudda tarfa innaka min Numairin, ce kamar ka ce bace mana da gani, kai fa daga Numair kake. Fala ka'ban balagta wala kilaba. Kabilu ne guda biyu cikin kabilun Laraba waɗanda ana ga su ne ƙasa, ce to baka kai su ba, suna sama da kai. Akwai wani bawa daga cikin mawali na Bahila, kabila ce ita ba da ake mata wulaƙanci a jahiliya. Kabilar Bahila daga ciki Abu Huraira ya fito, kabilarsa ce. Kama kafin jahiliya yana ganin kamar ba ce albahili, yana albahili. To wani bawansu yana zuwa kasuwa, su waɗannan Banu Numair irin matasansu 'yan jagaliyarsu suka zauna a daba, da ya bawan nan ya zo sai su yi ta ce masa ga ɓeran bahila nan, ga ɓeran bahila nan. Sai je gaya wa iyayen gidansa ga abin da Banu Numair suke masa yaransu. Sai suka ce in ka je duk sanda suka yi magana ka ce da su fa ghudda tarfa innaka min numairin fala ka'ban balagta wala kilaba. Yana zuwa suka fara tsokanarsa, yana ji to sai so kawo baitin sai ya manta, sai ya kasa faɗarsa, sai ya ce gammid ainaika wa illa asma'tuka ma takrah. Ce ka rufe idanka in ba haka ba ka ji abin da ba zai maka daɗi ba. Yana faɗa haka sai suka fahimci me yake so ya faɗa. Wanda baitin zai karanta daga ran nan ba wanda ya ƙara taɓa shi.
Wata mata tana tafiya, wasu dandazansu suna zaune, sai suka cika ƙura mata ido. Shine ta ce, ya qaum, amma sami'tum in lam tasma'u qawla Allah ta'ala qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim afala sami'tum qawla ash-sha'iri faghudda at-tarfa innaka min numair. In ba ku ji maganar Allah da ya ce ku rufe idan ku ba, ba ku ji maganar mawaƙin nan ba da ya ce faghudda at-tarfa innaka min numair. To haka waƙoƙi suke a zamanin jahiliya. Ban san me ya jawo mana ba radi'ai libanin da ya kawo ana radi'ai haka yake dan abin nan ne hal ne, domin yana cewa tushabbu li maqruraini, ana wato hura wuta, wato shi muhallak saboda kirkinsa kullun gaban gidansa wuta yake hura saboda baki in suka taho daga ko ina su hango cewa can akwai mutane, kuma ana wanda ita ce alamar da suke sawa a jahiliya Larabawa, wanda duk yake karimi ne to cikin dare sai ya riƙa hura wuta gaban gidansa saboda matafiya za su gane cewa alama wannan gidan mai saukan baki ne. To shi gidansa kullun hura wuta ake saboda baki dare da rana kasu yanki. Talaka ne fa bai da kowa, amma ka ji mawaki cewa kullum hura wuta yake a gidansa. Tushabbu lima qururaini yastaliyaniha, masu jin sanyi idan suka zo to sai su zauna suna jin wannan wutar. Wannan zama ba na banza za su yi ba, za a kawo musu kabakin abinci ne. To shi ne ce wa bata ala narin nada wal muhallaqu radi'i libani. Annada shine karamci, alheri. Yace da alheri da karamci da muhallaku za su kwana a daidai wannan wuta, wato sun zama abokai da shi da karamci abokin juna ne. Radi'ai libanin sadiya ummin, kamar ma nono ɗaya suka sha. Saboda ka shi da kyauta da karamci kamar 'yan tagwai ne, nono ɗaya ma suka sha. Tahalafa bi ashama dajin audu lan natafarraqu, sun yi rantsuwa sun yi alkawari a tsakaninsu. Bi ashama dajin, a cikin duhun dare ko a gaban toka ta wuta ko a cikin duhun dare, cewa har abada ni da kai ba za mu rabu ba. Wato wai da muhallaku da kyauta da alheri ba za su taɓa rabuwa ba, sun yi wa junansu alkawari a haka. Shine ma'ana radai libanin. To Ibn Qayyim ya kawo mana baitin da ya nuna mana cewa to haka mutum da shedan za su da shedaninsa za su zama matuƙar ya bar littafin Allah, radi'ai libanin, kamar sun sha nono ɗaya, ba za su taɓa rabuwa ba. Sun yi rantsuwa a tsakaninsu cewa babu rabuwa har abada. ثم أخبر سبحانه أن الشيطان يسد قرينه ووليه عن سبيله الموصل إليه وإلى جنته. Sannan Allah ta'ala ya ba da labarin cewa shaidan yana kange, yana katange, yana kare abokin tafiyarsa, abokinsa kuma masoyinsa, yana kare shi ga barin hanyar Allah wacce almusil ilai, wacce za ta kai mutum zuwa ga Allah, wa ila jannati, ta kai mutum zuwa ga aljanna. Wa yahsabu hadha ad-dallu al-masdud annahu ala tariqi hudan. Amma wannan bataccen wanda aka katange ɗin nan zai riƙa zaton cewa fa yana nan kan hanyar shari'a. Sauraka babu wato makanta da ta kai irin wannan. Mai makantar zuciya ne amma bai sani ba, gani yake gana gani. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. To da wanda tafi muni a ce mutum yana kan bata amma yana ganin kamar kan shari'a yake, yana dosar hanyar halaka amma yana kamar ya kama hanyar shari'a. Wa yahsabu hadha ad-dallu al-masdud annahu ala tariqi hudan hatta idha jaa al-qarinani yawm al-qiyamati yaqulu ahaduhuma lil-akhar. Sai sun zo gobe su biyun ranar gobe kiyama da shi da abokinsa shedan, ɗayan su zai riƙa cewa ɗaya, ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma ya kai cuna, ina ma ni da kai tazarar da ta zan tsakaninmu da kai a duniya ta kai tazarar tsakanin gabas da yamma, wato ina ma ba mu taɓa haɗuwa ba, ina ma kana bangon duniya na yamma ina bangon duniya na gabas, Ba abin da ya haɗa mu, kowa yana bara'a da ɗan uwansa. To kaga me amfanin irin wannan abotar, abokantakar da za ta sa a zo ana bara'a da juna? Da Allah ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk za a zama abokan fada, abokan gaba, kowa na tsine wa kowa. Mala ya ce fa bi'sal qarina, yawa ya ce fa bi'sal qarina kunta li fi dunya, fa bi'sal qarina kunta li fi dunya. Kai dai ka zantir Allah wadai da wannan abokin na da na yi abota da kai a duniya, ka zan mugun aboki a nan duniya. Adlaltani anil huda ba'da iz ja'ani, ka batar da ni daga shiriya bayan ta zo min. Wa sadattani anil haqqi, ka kare ni in karɓi gaskiya, ka hana ni. Wa aghwaytani hatta halaktu, ka batar da ni har sai da na halaka. Wa bi'sal qarin anta li al yawm, yadda kake tir da kai a duniya to haka ma yau tir da kai. To haka za su yi wa juna bara'a, za su yi wa juna tofin alatsi ne ranar da duk wannan surutan ba zai amfane su ba. Walamma kana al-musabu idza sharakahu ghayruhu, walamma kana al-musabu idza sharakahu ghayruhu fi musibatihi hasalahu bit-ta'assi naw'u takhfifin wa tasliya. Kasancewa al-musab, zamantowar musiba idan ta samu mutum kuma ya zamba shi ɗaya ba ne, wani yayi tarayya da shi a cikinta, a cikin wannan musibar, wannan sai ya sa ya ɗan samu wani abu na lallashi, saboda ya samu wanda zai dinga ɗeba kewa da shi, dinga jin cewa a to in wani abu ya sa to ya samu wani ma ai gashi ya jure, wani ma gashi ya haƙuri, ni da bai ba zan yi haƙuri ba, saboda ba shi kaɗai ne a cikinta ba. Saɓanin musibar da za ta zama mutum ya samu kansa shi kaɗai ne a ciki, sai ya fi jin ciwo. Idan aka wayi gari ko aka yi dare ka duba unguwar ku duk kowa ba yana cikin duhu, to sai ka fi jin fi samun relief. Saɓanin ka ga kowa yana cikin haske, kai kana cikin duhu, to sai damuwar ta fi damunka. A ce an kawo wuta gidan kowa da wuta, kai taka ta samu matsala. Ko ka ga duk maƙotanka na nan ɓangaren dama duk suna da wuta, ku kuma ɓangaren hagu transformer ku ta samu matsala. In ba a yi sa'a ba sai an riƙa jin haushin waɗanda bai rabe laifinsu. Kaga mutanen da kullum da wuta suke kwana, kullum da wuta suke kwana, amma mu ka duba. Amma da a ce ka duba dama ka duba hagu, gabanka da bayanka duk ɗin, sai dai ka yi ta cewa kai wannan al'amari da Allah ka sauƙinsa. Za ka ji da relief cewa ai ba kai kaɗai ba ne. Haka nan talaka in yana cikin masu hannu da shuni, kullum dare za su tada janareto, kullum dare su cika shi da ƙara, kuma gashi a duhu. To ya zai ji? Sai ya ji damuwa. Amma yana cikin ƴan uwansa talaka duk ba su da shi, sai su haɗu su yi ta hira, suna dariya, suna ba damuwa. To shi yasa ita musiba idan ta zama ta shafi kowa da kowa sai ta zo maka, sai ta zo da sauƙi, don zaka samu wanda zaka kalla kaga ai to wani ma yana ciki, wani ma yana ciki, wani ma yayi haƙuri, wani ma yayi haƙuri, dan me ni ba zan yi haƙuri ba? Shi yake cewa idza ammat khaffat, idan ta zama ta game sai ta zo da sauƙi. To haka musiba take a duniya. To kasancewar ɗan adam ya san da haka, musiba in ba shi kaɗai ba ne a cikinta, in ta shafi kowa da kowa to yakan ji ta da sauƙi. Akhbara subhanahu anna hadha ghairu mawjudin wa ghairu hasilin fi haqqil mushtarikin fil azab. Sai Allah ya ce to irin wannan sauƙi ba zai samu ba, ba zai wakana ba ga mutanen da suka tarayya a cikin azaba. Zamantowar shi ba shi kaɗai ba ne, ga wani ga wani ga wani, wannan ba zai sa ya samu relief ba. Azabar lahira ita ba wannan, ta nan duniya dai ana samun haka. Wa annal qarina la yajidu rahatan wala adna farahin bi azabi qarinihi ma'ahu. Aboki ba zai taɓa samun wani hutu ba ko ya ji wani farin ciki ko yaya yake dan ya ga ana yi wa ɗan uwansa abokinsa azaba tare da shi, wannan ba zai sa ya ji cewa to ai ba ni kaɗai ta shafa ba. Wa in kanat al masa'ibu fi dunya idza ammat sarat maslatan, Da kasancewar koda kuwa masibu a nan duniya idan suka kasance, idan suka game kowa da kowa, sai zan abin mutum ya samu abin da zai riƙa ɗeba kewa da waninsa. Kama qalat al-Khansa fi akhiha Sakhr, kamar da Khansa lokacin da aka kashe mata dan uwanta Sakhr, wanda take ji da shi, wanda rayuwar ta har ta koma ga Allah tana tuna shi. Zakiruni tulu'u shamsi sakhran wa azkuruhu bi kulli ghurubi shamsi. Shi duk fudowar rana da faduwar rana sai ta tuna shi. To cikin baitocin da take masa take cewa falaula kasratul bakina hauli ala ikhwanihim laqataltu nafsi. Tace ba dan yawan masu kuka ba a gefe na wanda su ma sun rasa ƴan uwansu, ga sunan su ma suna zubar da hawaye sun rasa ƴan uwansu, ba dan su ba da na kashe kaina. Ganin su da nake yi su ma sun samu irin musibar da na samu shine ya hana ni in kashe kaina. Sai ta yi wani istidraki domin kada ta nuna ɗan uwanta daidai yake da waɗancan a gurinta. Sai ta ce wa ma yabkuna mithla akhi, amma fa su wanda suke yi wa kuka bai kai ɗan uwana ba. Ko kuwa ɗan uwansa ya sani, su ma haka za su ce, su ma za su ce wanda take kuka bai kai nasu ba. Ce wa ma yabkuna mithla akhi, to amma ita tana nufin ɗan uwanta yafi waɗancan jarunta, yafi waɗancan kyauta, yafi waɗancan karamci, yafi waɗancan kirki, amma duk da haka ga suna kuka. Ce walakin u'azzi an-nafsa anhu bit-tasalli bit-ta'assi, sai dai ina yi wa kaina jaje ne kawai ta hanyar ganin su in ga abin da suke ciki, in yi koyi da haƙurinsu. To haka a duniya yake. To amma a lahira famana Allahu subhanahu hadha al-qadra min ar-rahati an ahli an-nari, amma irin wannan hutu sai Allah ta'ala ya hana shi a lahira cewa ba za a same shi ba ga 'yan wuta. Yace walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil 'azabi mushtarikun. A yau tunda har kuka yi zalunci, kasancewar ku a cikin wuta kuna tare, tarayyar nan taku a cikin wuta fa ba za ta amfane ku ba. Ma'ana ba za ta amfane ku ba ku riƙa jin cewa a'a tun da gawa na gawa na gawa na mu tare mu rungumi kaddara. A'a, kowa zai yi, babu wanda yake cikin azaba kamar sa. Ba wanda zai ga cewa shi da wani azaba iri ɗaya suke. Kowa ji zai yi cewa a cikin a duk duniya ba wanda ya kai shi, duk ƴan wuta ba wanda ya kai shi shan jin jiki. Saboda haka kansa ta kansa yake. To wannan malam dan ya gaya mana munin watsi da littafin Allah da shiriyar da Allah ta'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ita, watsi da ita da riƙe wani abu na koyarwar shedan. Idan mutum ya yi haka to ya yi zaɓin tumin dare, saboda wanda ya zaɓa ɗin zai zo ranar gobe ƙiyama ya barranta da shi, ya yi ba ruwana da kai, yana ka cuce shi ma yana ka cuce ni. To kaga ashe ko wannan kaɗai ya isa ya sa bawa ya zaɓi turbar Allah ta'ala, ya kauce wa dukkan wani abin da ya san akwai hushin Allah a ciki, saboda duk abin da yake ɗauke da hushin Allah to yarda shaidani ne a cikinta. Yin haka shi zai sa wato bawa ya kasance ya samu tsira ranar gobe kiyama. Na'am.
من عقوباتها أنها مدد من الإنسان يمد. فصل. ومن عقوباتها أنها مدد من الإنسان يمد به عدوه عليه وجيش يقويه به على حربه.
Hukuba ta 46, hukubar zunubai da saban Allah da laifi da mutum zai yi ko al'umma ta riƙa yi, annaha madadun minal insani, wani ƙarin taimako ne. Su waɗannan zunuban Wani ƙarin taimako ne daga shi kansa mutum, yumiddu bihi aduwahu alaihi, da yake taimakawa abokin gabansa da shi a kansa. Wa jaishun yuqawwihi bihi ala harbihi, waɗannan laifuffukan wata runduna ce da yake da mutum shi karan kansa yake ƙarfafar maƙiyinsa da ita wannan rundunar ala harbihi akan yaƙarsa. Saboda laifuffukan da kake yi ba tare da ka tuba ba, ka sani cewa taimako ne kake ƙarawa abokin faɗanka. Kamar abokin faɗanka ne kake ƙara masa yawan sojoji, kake kuma ƙara masa yawan makamai don ya ci gaba da yaƙarka. Kaga ba wutar da ta kai wannan. Wannan ita ce uquba ta 46, da ita ce insha Allah matashiyar darasinmu na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.